Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shi ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne yake ɗaukar nauyin kawo muku shirin. Suna na Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan za ku tuna, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Sangartacce, wallafar Muhammad Sule, da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce. Wannan karan dai Alhaji Abubakar ya sakar wa Hajiya ragamar tafiyar da komai kamar yadda take so. Ga alamu yanzu babu sauran rashin fahimta a tsakaninsu. Ramatu ba ta matsawa kamar da, don haka Alhaji ya ƙyale ta ta yi duk abin da take so. Ai ko ba komai Sale dai ɗansu ne, kuma wannan kurum ita ce damar da take da ita don yi wa ɗanta aure. Yayin niyyar ba ta dukkan haɗin kan da take buƙata, musamman ma lokacin da ta yanke shawarar cewa ₦1000 zunzurutu za a zuba a kayan aure. Ba a taɓa samun mutumin da ya bayar da haka ba a duk cikin alaikawa. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Da aka kai kayan zance bayan mako ɗaya, sai Alhaji Abubakar ya aika aka kira Malam Muhammadu, sai dattijon ya zo. Bayan sun gaisa sai Alhaji ya fara yi masa jawabi. To, na kira ka ne don yin wasu shawarwari dangane da jikanka. Yaushe dawo daga koyon karatun Turawan? Ani ban ma san ya dawo ba. Ah, ai na zaci ya ziyarce ka. Alhaji ya faɗa yana mamaki, domin kuwa ya ga cewar abin ya ɗan sosa masa zuciya. Amma mai yiwuwa saboda abin da ya auku ne za a ɗaura wa Sale aure da ɗiyar Alhaji Yusuf Buhari. Mun aika da kayan zance tun makon da ya wuce, kuma yanzu muna son mu aika da dukiyar aure yau. Na yi matuƙar farin cikin jin wannan al'amari, in ji Muhammadu lokacin da ya ba shi amsa. Ya kamata a ce an yi masa aure tun shekara 5 ko 6 da suka wuce, ba da rashin dabarar da aka yi ta sanya shi a karatun boko ba. Fuskar Malam Muhammadu tana bayyana matuƙar rashin jin daɗi. Abubakar ya murmushi ya ce, Baba, kada fa ka manta cewar shekaru 5 ko 6 da suka wuce Sale yaro ne wanda bai san ma ciwon kansa ba, bai ma isa auren ba. Yanzu ne lokacin da ya dace. To, wataƙila da gaskiyarka, Malam Muhammad ya yarda. Allah dai ya albarkaci wannan aure. Game da dukiyar aure, Alhaji ya ci gaba da cewa, Hajiya tana son a aika da ₦1000. Ban ƙi ba, amma ina neman shawararka. Na gode ɗana da ka bani damar faɗin wani abu dangane da wannan, amma bana son in canja abin da kuke so. A ganina wannan kuɗin za ku iya bayar da su. Dattijan ya san cewa in ya ce a canja, to ba za su shirya da Hajiya Ramatu ba. To madalla baba, yanzu kai ne waliyin Sale, za ka kai dukiyar aure gidan iyayen yarinya yau, kuma za ka riƙe ₦250 kuɗin gaisuwar uwa da uba. Menene ra'ayinka dangane da wannan? Alhaji ya tambaye shi cikin nishaɗi. Sannan sai aka ƙirga kuɗi aka miƙa masa. Baba, in ka isa can sai ka tambaye su ranar da za a ɗaura aure. A to zan tambaye su, ba matsala. Daga nan sai ya miƙe ya fice daga wannan gida. Da la'asar sai ya tafi gidan Alhaji Yusuf kuma ya yi duk abin da aka ɗora masa nauyin yi. An sa ranar aure mako ɗaya daga wannan rana. Da Juma'a ta kewaye da sassafe, mutane da yawa suka taru a ƙofar gidan Alhaji Yusufu, suka zazzauna a manya-manyan shimfiɗu da aka shimfiɗa. Sun taru ne domin ɗaurin auren Sale da Aisha wanda za a yi. Iyayen Sale tare da jama'a da dama sun zo, tare da Malam Muhammadu, da Alhaji Abubakar har da Malam Ɗahiru, da Alhaji Buhari. Shi Alhaji Buhari ya yi musu barka da zuwa, dama limamin ya riga ya iso. Sai aka fara rarrabawa jama'a goro, kuma aka buɗe manya-manyan akwatuna guda 6 cike da kayan ɗaurin aure don kowa ya gani. Bari mu ƙidaya yawan zannuwan da aka sanya, in ji Buhari.
Yana cike da farin ciki saboda auren jikarsa ya yi armashi ƙwarai da gaske. A'a, in ji Malam Muhammadu, ya kamata a sallami mutanen da aka tara don su albarkaci wannan lamari, in ya so a bar mata su ƙidaya domin aikinsu ne ba namu ba. Shikenan mu ci gaba. Buhari ya yarda. Sai aka fara sau uku Muhammadu yana roƙon Buhari alfarmar Aisha don Sale ya aura, shi kuma Malam Buhari sau uku yana ba da yarinyarsa Aisha. Alhamdulillah, in ji liman, sai ya tambayi jama'a suka amsa da cewa eh mun shaida. To ina sadaki? Liman ya tambaya. Sai Malam Muhammad ya miƙa wa limami damin kuɗi, shi ma ya amsa ya ƙida ya miƙa wa Malam Buhari. ₦1000 ne cif. Buhari ya ajiye wannan kuɗi gefe, sannan ya sanya hannu a aljihunsa ya fitar da wasu ₦1000 ya miƙa Malam Muhammadu. Waɗannan kuɗin dukiyar aure ne da aka kawo. Mu ba ma karɓar kuɗi don aurar da ‘ya'yanmu, Malam Buhari ya faɗa cikin alfahari. Malam Muhammad ya karɓi kuɗi, yau Malam Buhari godiya ƙwarai da gaske. Daga nan sai limami ya ci gaba. Malam Muhammad ya nemi alfarma Aisha don a aurar wa Sale. An biya sadaki a kan ₦1000, yanzu an ɗaura musu aure da sharaɗin ciyar da ita, tufatar da ita, da matsugunanta sun rataye a wuyan Sale a kullum. Jama'a kun shaida? Eh mun shaida, jama'a suka ba da amsa. Aka yi addu'o'i don Allah ya albarkaci wannan aure daga nan Sale ya zama mijin Aisha, Aisha kuma ta zama matar Sale. Jama'a suka watse daga wannan gurin ɗaurin aure. Aisha ta girma ne a hannun kakarta Mairo, wadda ta nuna mata dukkanin al'adun al'ummarta. Tun tana da shekara 8 ta iya dafa abinci, kuma lokacin da ta cika shekaru 10 babu wani aikin gida da ba za ta iya yi ba. Ko da yake Aisha bata san komai game da maza ba, ta koyi yadda matar aure za ta yi wa mijinta ladabi da biyayya. Aisha tana cike da alfaharin iyayen Sale sun zaɓe ta, ta san cewa Sale ba ƙaramin mutum ne a Alaika ba, kuma gashi da ilimin zamani irin yadda take so. Kafin Sale ya neme ta, takan yi mafarkin yadda zaman aure yake. Yanzu lokacin ta yayi, kuma ta yi farin ciki da wannan canji na rayuwa. Za ta riƙe gida na kanta, tana ayyukan gida duk lokacin da take so, kuma kamar yadda ta so. Ta ɗauki aure tamkar samun ‘yanci, kuma wannan ya sanya ta farin ciki ƙwarai da gaske. Ranar Lahadi bayan an ɗaura aure da kwana 2, sai Aisha ta gudu tare da wasu ƙawayenta da ta gayyata. A daren jiya Sale ya tafi wurin ta ya ba ta ₦100 kuɗin gudu. ‘Yan mata sukan bi gidajen ‘yan uwa da abokan arziki suna ba su daman yi wa amarya ganin ƙarshe kafin a kai ta gidan mijinta. Ba su daina yawo ba sai da la'asar wajen ƙarfe 6:30, sa'annan suka koma wani gida suka ɓoye, gidan ɗaya daga cikin iyayen amarya da ake kira Aminu suka zaɓa. Dama sun san za a zo nan, uwar gidan Amina ta ce da su tana kallon su cikin fara'a, suka shige cikin ɗaki dukkansu. Ɗakin ku a shirye yake. ‘Yan mata suka shige cikin ɗakin suka zazzauna suka fara shirye-shiryen abubuwan da za su yi. Ɗaya daga cikinsu ta ce, mu fara da maganar tukwici, nawa ya kamata mu tambaya? Aisha babbar ƙawarmu ce, ba za mu bashe ta ba, sai an ba mu ₦400 cif. Wata kuma ta faɗi ta ce, a'a, wannan ai yawa, ai 200 ma sun isa. ₦30 kurin muka karɓa fa na Sakina. Sam, in ji uwani, ba za ku haɗa auren Sakina da na Aisha ba. Kuɗin auren Aisha fa ya ninka na Sakina sau 5, don haka dole tukwicin mu ma ya ninka sau 5. A ƙware kuwa, ‘yan mata suka ɗauka ga baki ɗayansu suka ce mu gwada mu gani. Can sai aka ga yarinyar da aka ajiye yin tsaro ta shigo a guje, suna zuwa ta shaida musu. Sai duk ‘yan matan suka mimmiƙe suka fice suka bar Aisha ita kaɗai a cikin wannan ɗaki. Suka kama ƙofa suka kulle, suka miƙe don su tarbo ƙungiyar matan da ke tafe. Da Mairo da Hajiya Ramatu su ne kan gaba. Nawa za a baku? In ji Mairo. Aisha babbar ƙawanmu ce, in ji Uwani. Ba za ku raba mu da ita ba sai kun ba mu ₦400. Menene yaran nan kuke yi haka? 400 fa? Da wasa kuke yi. To wataƙila ba kwa buƙatar ta ne. ₦400 ko kuma babu inda za ku tafi da ita. Dan Allah yaran nan, in ji Ramatu. Ku fito min da ɗiyata. Ta buɗe jakarta ta ce ga ₦200 dai, ba zan ƙara muku ba, ku buɗe ƙofa dan Allah. Yan mata suka yi wa Ramatu shewa suka buɗe ƙofa. Nan da nan mata suka shiga cikin ɗakin da Aisha ke zaune, lullaɓe da zani. Suka kamo ta zuwa waje, su kuma ƙawayenta suna ƙoƙarin hana su. Sai aka samu wasu mata guda biyu ƙarfafa suka yi sama da ita, suka kama hanyar gidan Alhaji Yusufu. Yan mata ba su ƙyale su ba, suna zuga Aisha cewa kada ta yarda a kai ta, amma daga ƙarshe sai da aka kai ta gidan Alhaji Yusuf. Ramatu har ƙwalla take yi saboda farin ciki, nan da nan ta share fuska don ta yi magana da bakinta. Amarya ta iso gida lafiya, kowa sai ya kama gabansa. Ramatu sauran jama'a suka fice. An ci gaba da biki har ƙarshen wannan mako, makaɗa sun zo sun yi wa ƙawayen Aisha wasa.
Mutane sun taru suna ta kallo, ‘'yan mata suna ta rawa, aka yi kaɗe-kaɗe da raye-raye don jin daɗin kowa da kowa. Ranar Alhamis ne kakar Aisha ta raka ta zuwa gidan Sale. Akwai wani fili a kusa da gidan inda aka gyara aka ƙawata da fitilu iri-iri. Kuma an jere kujeru, Sale yana zaune a wata babbar kujera mai laushi, sauran abokansa suna zaune a wasu kujerun daban waɗanda suka kewaye tasa. Aƙili yana wurin shi ma. Duk sauran abokai suka miƙe, amma Sale bai miƙe ba, yana zaune yana kallon su. Yallaɓai, kai muke jira, in ji Aƙilu. Sale ya miƙe bai ce komai ba, ya ba abokansa zuwa gurin da aka shirya na musamman. Da suka hango mata sai suka kewaye ango don su kare shi. Da matan suka iso kusa, sai wata mata wadda za ta kama ango ta kutsa kai cikin abokan. Yana ina? Ta buɗe kwalbar turare, gani nan, Aƙilu ya bata amsa. Ni za ka yi wa wayo? Sai ta kutsa kai ciki, ta je har kusa da ango sannan ta watsa masa wannan turare. Na same ka, ta faɗa da ƙarfi, sannan kowa da kowa ya ihu da shewa an kama ango. Sai aka shiga kaɗe-kaɗe, maroƙa kuma suka shiga nasu aikin. Har bayan katsewar gasar, samari ba su bar wannan wuri ba sai da asuba. Da rana ta huɗu a safiyar Juma'a sai ‘yan uwa da baƙi suka taru a ƙofar gidan Alhaji Abubakar. A wannan rana duk wanda ya je Aleka ya gane wa idan sa abin da bai taɓa gani ba, a inda aka yi ta wasa da kuɗi kamar ruwa. Abinci kwa iri-iri birjik, sai abin da idan mutum ya iya gane masa. Aka yi ta biki ana bushasha har can bayan azahar. Can wajen la'asar maroƙi ya shiga tsakiyar fili ya bayyana cewa yanzu ango ya shirya don karɓar ajo. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai abokai da ‘'yan uwa suna fitowa suna yi wa ango kyauta. Kowa ƙoƙari yake yi ya bayar da kyauta da ta fita kowa, masu kuɗi kuwa kyautar su ta bambanta da sauran jama'a. Sai kwararawa ango kuɗi kurum suke yi, ba ji babu gani, har sai da aljihunsu ya cika yana zuba. A wannan rana mutanen Aleka sun nuna arzikinsu, ba za a taɓa mantawa da wannan rana ba. Kashe gari da la'asar Sale ya je ganin amarya gani na farko tun lokacin da aka ɗaura musu aure. Ya same ta ta ci ado sosai, kanta lulluɓar ruf, ta zauna ta yi shiru, ba za ta yi magana ba sai ango ya sayi baki. Abokan Sale suka bayar da abubuwan ban dariya dan Aisha ta magana, amma ta yi mursisi a wannan lokaci ba su yi nasara ba. Babu irin labarin ban dariya da ba a bayar a wannan guri ba, amma Aisha ta kame ta yin dariya. Domin haka dole ne suka shiga yin cinikin abin da za a bayar, suka yi ta ambato kuɗi, ita kuwa ta ƙi cewa komai har sai da suka kai ₦200. Da suka bata kuɗin sai ta yi musu maraba cikin murmushi. Yayan Aisha sun rigaya sun kai gara tun da safe. Garar ta ƙunshi kayan gado da na ɗaki da kujeru da kabat da kwanuka da farantai iri daban-daban da kuma kayan abinci. An yi wa amarya jere, an kafa gadaje, kuma an ƙawata ɗakin sosai. Kuma a lokacin da iyayen amarya za su tafi, suka ɗauki zanin da take amfani da shi suka bar ta a cikin sabbin tufafi. Bayan an taɓa ‘yar hira ne sai abokan Sale suka ɗauri niyyar tafiya. Da ango ya nemi ya biyo su sai suka tura shi cikin ɗakin kuma suka rufe ƙofar don ya samu damar zantawa da matarsa cikin sirri. Bayan an ɗan jima sai ya fito ya same su a waje, suka taɓa ‘yar hira, sa'an nan suka yi sallama da juna, ango kuma ya shige ɗaka wurin matarsa. Babi na shida. A ranar Litinin Sale ya bi mahaifinsa zuwa ofis. Suka isa can sai Alhaji Abubakar ya kira manaja, sa'an nan suka kewaya ga baki ɗaya suna nuna wa Sale dukkanin ma'aikatan har sai da suka kai ainihin ofishin Sale. An sanya babban tebur na manyan mutane da katuwar kujera da kuma wasu kujeru uku na karɓar baƙi. An sanya na'urar sanya ɗaki da akwai wayar tarho iri biyu, da wadda zai iya yin magana da mutanen waje da kuma wadda zai yi magana da tsohonsa duk lokacin da ya buƙaci yin hakan. Ina fatan komai ya yi maka daidai, Mr. Sale. Manaja ya gaya masa kuma yana yin murmushi. Sale ya nuna yabawarsa kuma Alhaji Abubakar ya yi la'akari da haka. Mr. Manaja, yanzu sai ka koma ofishinka ka ci gaba da aiki. Na danƙa wa manaja haƙƙin nuna maka duk abin da ya kamata ka sani game da wannan harka. Alhaji ya shaida wa ɗansa yana kallonsa cikin burgewa da ban sha'awa a fakaice. To Alhaji, in babu wani aiki da zan yi maka yanzu, ina son in gana da sabon manaja, in ji manaja cikin ladabi. Da kyau, in ji Alhaji, sannan ya sa kai ya fice. Shi manajan mai suna Chuks Nwosu yayi kamar shekaru 18 yana yi wa Alhaji Abubakar aiki. Ya fara ne da yin mataimakin akawu har ya kai ga mukamin mataimakin manaja kafin barkewar yaƙin basasa a lokacin sai ya koma ƙasarsa tamkar dai yadda yawanci ƙabilun Ibo sukan yi. Da aka gama yaƙi sai Mr. Nwosu ya dawo Kano, ba shi da komai kuma ba shi da aikin yi. Sai ya ziyarci Alhaji don kurum ya gaishe shi, amma sai Alhaji ya ba shi caki na ₦500. Ya gaya masa cewa ya koma ƙasarsa ya zo da iyalinsa, ya dawo ya ci gaba da aiki bayan mako 2.
Alhaji ya sanya shi ya maye gurbin manaja mai kulawa da abubuwan da ake sana'antawa. Mr. Noji ya ji mamakin irin karɓar da Alhaji ya masa, don haka sai ya tsaya tsakaninsa da Allah da yin cikakkiyar biyayya ga mai gidansa. Shi mutum ne mai kulawa da aiki kuma jininsa ya haɗu da Alhaji. Lokacin da General Manager ya rabu da shi, sai Alhaji ya mayar da Mr. Nwosu shugaba mai kula da kamfanin gabaki ɗaya. Alaƙa ta ƙulli sosai a tsakaninsu, kuma yanzu Mr. Nwosu yana magana da Sale tamkar abokinsa. Har ila yau, samari, ina yi maka barka da zuwa nan wurin. Muryar manaja tana cike da gaskiya. Ya zauna akan wata kujera kusa da ta Sale. Tun farkon farawa ina son in sanar da kai wasu haƙiƙanin gaskiya dangane da rayuwar waɗanda za su taimaka maka a nan gaba. Sale ya zauna shiru yana kallon surarsa akan teburi mai kyalle. Ina son ka mayar da hankali bisa aikinka a kullum. Manaja ya ci gaba da ƙarfafa zancensa. A kullum ka zama mai gaskiya tsakaninka da ‘yan uwanka. Aikinka kuma ka yi tunani kafin ka yi komai. Mutane da yawa sun lalatar da rayuwarsu saboda biyewa mafarke-mafarken zuciya. Ba sa sanya tunani a ayyukansu. Kada ka ɗauki komai banza a rayuwa. Dole ne ka yi aiki sosai domin cimma wani buri. Wawa ne ke son ya samu abu ba tare da ya tashi ya nema ba. Mr. Nwosu ya dakata, domin ya fahimci Sale ko sauraronsa ma baya yi. Ina fatan ba za ka damu ba, domin ina ɓata maka lokaci da surutai, amma ina tabbatar maka da cewa za ka ga amfaninsu a hankali. Kowa dole ne ya tashi tsaye don kaiwa ga bukatunsa. Kada ka zaci saboda mahaifinka duniyarka ta zauna kenan. Ina baka shawarar ka tambayi tsohonka yadda ya yi ya kafa wannan kamfanin kusan kimanin shekaru 22 da suka wuce. Za ka ga cewa makamansa bai wuce gaskiya da riƙon amana ba. Gashi yanzu yana cin gumansa. Haka rayuwa take, abokina. Sale yana motsawa ya je gaba ya dawo cikin nishaɗi a cikin akan kujerarsa. Mai dubara ya koya wa kansa tukunna kafin ya koya wasu, in ji Sale ya faɗa cikin gatsine. Wannan magana ta ba manaja mamaki ƙwarai da gaske, amma nan da nan fuskarsa ta canja daga mai jin mamaki zuwa ga ta abota. Na gode da ka tunasar da ni. Ina son in gaya maka cewa lokacin da nake ƙasar mu, nakan ji mutane suna cewa mutum kan koyi abubuwa da dama lokacin da yake koyar wasu. Haka kuma idan ya ladabtu zai iya ladabtar da wasu. Amma mu a nan arewa akan ce halin mutum da wuya, in ji Sale ya ci gaba da motsawa cikin kujerarsa kurum. Wa ke iya gane halin mutum in ba shi kansa ba? Mr. Nwosu ya ƙoƙarin ba wa Sale amsa. Sale ya ƙi cewa komai a lokacin ya nuna cewa ya magaji da sauraron maganar da Nwosu ke masa, kuma wannan ya ɗan sosa wa Mr. Nwosu rai. Kana son in gaya maka wanda ya gaya min duk waɗannan maganganun? Ya tambayi Sale. Ba zan ƙi ba idan haka kake so, Sale ya bashi amsa. Abin da tsohonka ya gaya mana kenan lokacin da na zama manaja a nan, kuma tun wannan lokacin da nake aiki, wataƙila tsohonka ba shi da lokacin da zai tsaya ya gaya maka da kansa, shi yasa ni nake gaya maka yanzu. Kuma in dai zaka saurari waɗannan nasiha, zaka ji daɗin rayuwa. Amma wannan ruwanka ne, ni zan tafi. Mai yiwuwa tsohonka zai buƙace ni. Manaja ya tashi ya fice daga cikin wannan ofishin ba tare da ya waiwaya ba. Sale kuma sai murmushi yake yi na rashin kunya. Da Sale ya koma gida bai tsaya ko ina ba sai gurin mahaifiyarsa Ramatu. Ya tarar ana yi mata kitso. Ka dawo ne, Sale? Eh. To ina baban naka? Na bar shi a can. Sale ya bata amsa da gatse. Ina son yi mata magana, baba. Sale ya shige cikin ɗakin mahaifiyarsa ya zauna. Ramatu ta ɗaure kanta da ɗan kwali ta same shi a can. Menene? Akwai wani abu ne tsakaninka da matarka? Ramatu ta assasa domin kuwa ta ga ransa a ɓace yake. A'a baba, janar manaja na kamfaninmu ne. Da isowa na kurum sai ya fara damuna da maganganun banza. Ka ga ya babanka? A'a, ai baki san baba ba, ba zai goyi bayana ba. Sale ya faɗa cikin damuwa. To me zai hana shi? Babu wani leburan da zai gaya maka abin da za ka yi, in ji Ramatu. Zan gaya wa mahaifinka. Yanzu bari in je a ƙara samun kitso na. Ai da sauran magana. Sale ya ce da mahaifiyar tasa cikin matuƙar damuwa. A to menene kuma? Ka san fa makitsiya tana jira na, in ji Hajiya Ramatu. Kin ji baba, ina son ki gaya baba ya yi min wasu abubuwa. Ya ce za a riƙa biya na albashi kamar kowa, amma ni a yanzu ina buƙatar kuɗi. Ina son in kirawo liyafa don bikin samun wannan muƙamin. Ina buƙatar mota ta kaina. Ba na son mu riƙa tafiya tare a mota ɗaya. Waɗannan ni su suke damuna. Sale zira mahaifiyar tasa ido ta ce, Na yarda da kai dangane da kuɗi, ya kamata a baka kuɗi yanzu, musamman ma da yake kana da mata. Game da liyafa kuma bana zaton babanka zai yarda ya baka wasu kuɗaɗe. Cewa zai yi ka je ka karanta Alƙur'ani ka Yi wa Allah godiya. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.